An yi bikin yaye sababbin sojoji a ƙasar Nijar. Za ku ji cewa ƙasar Nijar ta ɗaga kofin kokawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. An yi bikin yaye sabbin sojoji a Damagaran, wato Zindar kenan. Wannan sabbin sojoji dai a karon farko an yi bikin ne domin ba su muƙamansu, sannan da karrama su da ba su lambobi daban-daban da irin na soja. An yi faretin ne a Damagaran Zindar. An samu baƙuncin shugaban hafsan sojojin Nijar, wanda ya ba su ƙarfin gwiwa a ci gaba da kare martabar ƙasar Nijar a kowane hali. An san sojojin Nijar da yakana da kuma gaskiya da riƙon amana. A zantawarsu da manema labarai, shugaban hafsan sojojin Nijar ya kuma ƙara musu ƙarfin gwiwa akan cewa ƙasar Nijar za ta tsaya tuƙuru domin kare martabarsu da ma 'yancinsu, su ma kuma su sa kishin ƙasa a zuciyarsu. Ƙasar Nijar an santa da ƙarfin soji wanda ba sa karɓar cin hanci da rashawa, sannan a guji shiga harkokin siyasa, a tsaya iya aikin soja. Domin an samu matsaloli da dama a irin ƙasashe maƙota, wanda za ka ga cewa sojoji da ma jami'an tsaro sun tsunduma harkokin siyasa, wanda doka ne a tsarin kundi na mulkin soja. Sojojin Nijar ɗin dai sabbin an samu matasa masu ƙarfin faɗa aji daga sassa daban-daban na ƙasar Nijar, kama da jihar Tawa, jihar Maraɗi, jihar Agadas. An samu sojojin ne, sannan ya neme su da su haɗa kansu, babu zancen wariya ko zancen launin fata. An san sojojin Nijar da jajircewa wajen kare martabar ƙasar Nijar, sannan kuma a yi aiki tuƙuru. Ana ci gaba da ɗiban sabbin sojojin ne domin kare martabar ƙasar Nijar, duk da dai cewa ƙasar Nijar ɗin tana fuskantar matsaloli da masu tada ƙayar baya a shekarun da suka gabata. Ƙasar Nijar ɗin dai ta sha fama da matsaloli irin na su Boko Haram da sauran 'yan ƙungiyoyi na tada ƙayar baya, kama daga jihohin Agadas an samu masu tada ƙayar baya. Wannan ce ta sa ƙasar Nijar ɗin ta ɗauri belt, ta ɗaura aniya tuƙuru domin ɗiban sabbin sojoji matasa 'yan kishin ƙasa. Kuma an san ƙasar Nijar da ƙarfin soji wanda babu wani ɗan iska da zai ƙara tayar musu da matsala. Shi sa ake ɗiban matasa domin su shiga aikin soji. Shugaban hafsan sojojin Nijar ɗin da ya shaida manema labarai cewa ƙasarsa a shirye take domin ci gaba da kare muradin 'yan ƙasa, gama da dukiyarsu da kadarorinsu. Kuma an san sojojin Nijar da haɗin kai ba tare da rabuwar kai ba. Shugaban hafsan sojojin ya ƙara ƙarfin gwiwa ga sabbin sojojin da aka ɗiba, kuma su ma sun lashe takwabin kare ƙasarsu, sun ce ƙasarsu ce, ba su da wata ƙasa da ta huce ƙasar Nijar. Haka ne suka ƙara ƙarfin gwiwa ga 'yan ƙasa, sannan kuma sun yi rantsuwa ta kama aiki ka'in da na'in. An raba muƙamai daban-daban a wannan rawa da soja ya yi da fareti domin nuna martaba da jajircewa ta ƙasar Nijar a idon duniya. Idan ba ku manta ba, maƙota irin su ƙasashen Mali sun ma suna ci gaba da ɗiban sojoji domin kare ƙasashensu, duk da dai cewa kwanan nan sun kori sojojin Faransa daga ƙasarsu, wanda suke zargin cewa sojojin Faransa su suke haɗa musu duk wani tuggu a ƙasarsu. Wannan ce ta sa suka ce su ba sa buƙatar su, amma ba a samu wannan matsala daga ƙasar Nijar ba. An san sojojin Nijar da tarbiyya da kuma gaskiya da riƙon amana. Idan ba ku manta ba, ana ci gaba da yamutsi a sassa daban-daban na ƙasashen Sahel.